To sai Asadu wai shi ma wai ya koyi makirci, ya koyi wai ɓoye magana, ya koyi talbisi, ya koyi khiyana, ya koyi ha'inci. Wai shi ma wai sai ya ɓoye sunan littafin, wai kawai Tamamul Minna fi fiqhi qitalil fitna. To ba za ka faɗi suna wanda ya rubuta littafin ba? Me zai hana ka? Ka ɗaga littafi, ka faɗi shafi, ka ce a buɗe shafi na 109, ka ce ga sunan littafin, ka buɗe ka karanto abin da mai littafin ya rubuta. Me ya hana ba za a faɗi sunan mai littafin ba? Kada sunan littafin yayi daidai da wani littafin, a je neman littafin, a je a siyo wani. Kaga sai ka faɗi sunan wanda ya wallafa wannan littafin, amma sai ka ɓoye. Wai kai ma ka koyi abin nan, ka koyi khiyana, ka koyi ha'inci. To mai littafin ɗalibin Shek Muqbil ne, Muhammad al-Imam ne, shine wallafa wannan littafin da Asadus Sunnah ya ɗaga. Abu na farko kenan. Abu na biyu, Asadus Sunnah da ya buɗe shafi na 109, kamar yadda muka yi bayani jiya, sai ya yi irin wannan abin da wato ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, Yahudawa sun yi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su ɗauko attaura a karanta, a duba a gani akwai rajamu a cikin attaura ko babu. Irin abin da Yahudawa suka yi a wancan lokaci, shi Asadu ya yi a wannan lokaci, shi Asadu ya yi a nan. Domin Asadu ya buɗe littafin, sai ya karanta headline, sunan fasalin. Fasali ne mai littafin ya ƙulla. Ya ƙulla fasali don ya kawo maganganun malamai magabata tun daga kan sahabbai da tabi'ai. Shafi na 109 ɗin nan, naqlu kalamis sahabati wat tabi'ina wa man ba'dahum, zuwa ƙarshen wannan unwani ɗin da ya rubuta. To sai Asadu ya wadatu da karanta unwanin kawai, sannan sai ya tsallake fasalin gaba ɗaya tas, ya tsallake fasalin, bai karanta komai ba, sai tafi can ƙarshe inda Muhammad al-Imam ya kawo ra'ayin Abu Hanifa, ya kawo maganar mu'allimi dan ta zama raddi ga Abi Hanifa. Wai nan kawai ya je ya karanta, sai ya rufe littafin, sai ya nuna musu cewa wannan fasalin an kulla shi ne ga baki ɗaya dan a kawo maganganun magabata da suke nuna halaccin ɗaukan makami da yaƙar shugabanni, matuƙar shugabannin sun yi zalunci. To kun ga ƴan uwa, wannan abu da Asadus Sunnah yayi, babu shakka khiyana ce ilmiya, khiyana ce ilmiya, ha'inci ne Asadus Sunnah ya faɗa ciki. Dan haka ni abin da nake cewa, abin da Asadus Sunnah zai yi dan ya tabbatarwa da mutane gaskiya, wannan fasalin da ya karanta sunan fasalin, sannan ya tsallake ya tafi can ƙarshe ƙalal mu'allimi, idan gaskiya yake nema, dan Allah ya dawo ya sake karanta fasalin. Ku ce masa ba sunan fasalin kuke nema ba, ya karanta abin da mawallafin ya rubuta cikin fasalin. Asadu, ka yi wannan aikin don ka tabbatar mana da gaskiyar zance. Ina fata muna fahimta. Ka koma ka karanto wannan fasalin, shafi 2.5 ne, ba wani bata lokaci. Ka karanto don mutane su gwada su ga abin da na karanta ɗin nan shine abin da kai ma zaka karanto, ko wani abu ne daban ƙarya ne maka. Ina fatan ka fahimce ni, Asadu. Yanzu abin da zaka yi don ka tabbatarwa da mutane gaskiyar zance, ka koma ka karanta wannan fasalin da ka karanta headline ɗin, ka karanta sunan fasalin, ka ƙi karanta asar ɗin da aka kawo na sahabbai da tabi'ai da malamai ɗin. Ka wuce can ƙarshe ka ɗauko maganar Abu Hanifa wacce Muhammad al-Imam ya kawo ta dan yayi mata raddi. Ina fatan ka fahimce ni. Da haka in dai kana so ka tabbatar da wannan magana, ka zo ka karanta wannan fasalin dan ka kwaci kanka, ka zo ka karanta. Ina fata muna fahimta. Mu dai mun karanta jiya, ko mutane sun ji abin da muka karanta. A yan uwa, wannan abu na farko kenan, al-khiyanatul ilmiya, ha'inci na ilimi da Asadu yayi lokacin da yake wato karanta wannan shafi na 109. Abu na biyu, yan uwa, mun yi wa Asadu karatu, mun fa'idantar da shi, mun ba shi wata fa'ida mai tsada wacce muke tunanin ba zai same ta ba da ba dan wato albarkacin Allah ya haɗa mu faɗa da shi ba. Da ba dan wannan tattaunawa tamu ba, ba na jin Asadu zai samu wannan fa'ida. Wace fa'ida? Shine mun shigar da shi cikin al'aqidatu tahawiyya, mun nuna masa abin da Imamu Tahawi ya rawaito na aƙidar Abi Hanifa wacce ya mutu a kanta. Shine Abu Hanifa ya bar wancan ra'ayi, in ji Imamu Tahawi. Abu Hanifa ya sauka daga kan ra'ayin fatawar yaƙar shugabanni azzalumai. Abu Hanifa ya sauka daga kan wannan, ya dawo kan abin da ahlus sunna suke kai, wala naral khuruj ala a'immatina wa wulati umurina wa in jaru. Ko da azzalimai ne, ba ma ganin halaccin yin fito na fito da su ko ɗaukan makami da yaƙar su, in ji Abu Hanifa. Akan wannan kuma ya koma ga Allah.
Wannan ita ce maganarsa ta ƙarshe, kamar yadda Imam Tahawi ya rubuta aqidar Abi Hanifa da kuma sahibaihi, shine Abu Yusuf da kuma wato abin nan Muhammad ibn Hassan Shaibani, Abu Muhammad, Abu Yusuf da kuma Abu Muhammad, sahiba Abi Hanifa. To ‘yan uwa, wannan abu na biyu kenan. Mun bawa wato Asadu kyautar wannan fa'ida, mun fa'idantar da shi cewa wancan ra'ayi da yake jingina wa Abu Hanifa bai halatta ba, domin duk lokacin da malami ya bada fatawa kuma ya dawo daga baya ya janye ta, to bai halatta a ci gaba da jingina masa wannan fatawa ba. Abin da ya kamata shine a zo a yi bayani na ilimi na adalci, a ce ya ba da fatawa kaza, daga baya kuma ya janye ta, ya koma kan fatawa kaza. Ina fata ka fahimce ni, Malam Asadu. Wannan shine abin da ya kamata ka yi